Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. Babban wurin yawon buɗe ido na wasannin kankara na birnin Harbin na ƙasar Sin, ko kuma Harbin Ice Snow World a turance, na ƙara janyo hankalin masu yawon buɗe ido daga duk faɗin duniya baki ɗaya. Ganin yadda ake gudanar da gasar wasannin motsa jiki ta lokacin hunturu ta ƙasashen Asiya a halin yanzu a birnin. Wurin kuma da ya zama irinsa na wasannin kankara mafi girma a duk duniya baki ɗaya, da ke kunshe da wasannin motsa jiki game da al'adu iri-iri na ƙasashen Asiya. A halin yanzu ana gudanar da gasar wasannin motsa jiki ta lokacin hunturu ta ƙasashen Asiya karo na tara a Harbin. Babban wurin yawon buɗe ido na wasannin kankara na Harbin na ɗaya daga cikin wuraren gasar ta bana, inda aka yi amfani da kankarar domin samar da siffofin wasu shahararrun alamomi na ƙasashe membobin 42 da yankuna uku na OCA, wato Majalisar Gudanar da Wasannin Olympics ta nahiyar Asiya, don baiwa masu yawon buɗe ido damar ƙara fahimtar nagartattun al'adun ƙasashen Asiya. Wata husumiya mai tsayin mita 39 da ake kira Love Among Asia muhimmiyar alama ce da ke cikin wannan wurin shan iska na wasannin kankara a birnin Harbin. Banda wannan kuma, an shimfiɗa wasu hanyoyin kankara na zamiya masu tsawon mita 521 don samarwa masu yawan buɗe ido wasannin kankara masu ban sha'awa da mamaki. Baya ga kankara da dusar kankara a lokacin hunturu, sauran wasu shagulgulan da aka yi a waje, ciki har da kaɗe-kaɗe da wasanni masu ban sha'awa, duk suna nishadantar da masu yawon buɗe ido.